Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Har yanzu akwai tarihi mai ɗaci da ya gabata na musulunci da muke bayani kansa, wanda shine jawo bala'in da musulmi suke ciki har yau. Kuma wannan bala'in zai ci gaba da mamaye duniyar musulmi da kaskanci har sai sun koma kan sunna hakika ta manzon rahama. Wannan alkawari ne da Allah ya yi mana cewa idan mun koma lallai muna ciki, da mun kasance mun tsayar da abin da ya zo da shi, da lallai yalwa ta sami cewa da mun bi sunnan manzon Allah, wasiyarsa, littafin Allah da halin gidansa, da ban fada cikin wannan hali na kaskanci ba. Kuma wannan wasiya, akwai hadisai da yawa da suke nuni da wannan cewa misalin su jirgin Nuhu ne, wanda yake duk musulmi sun tafaki akan wannan hadisi, duk wanda ya barta ya halaka, wanda kuma ya shiga ya tsira, da sauran hadisai masu yawan gaske. Muna bayani kan abin da yake shine ya mamaye makwafin sunnan manzon Allah. Daga ciki akwai wato halifofi da fatoyin halifofi. Na biyu shine a masu ba da fatawa da aka ba wa izini daga halifofi. Na uku shine ahlul kitab, wanda daga cikinsu akwai batun Ka'abul Ahbar, wanda ya shahara sosai hadda wani littafi da na Daniel. Akwai littafi na Annabi Daniel da Abdullahi bin Umar yake da aure ya samu, kuma shi Ka'abul Ahbar ya nuna masa cewa duk abin da ke cikin littafin ya yi daidai da Alkur'ani, kuma haka a Taura ta asali take. So da haka da yawa mutane suna ba da kwakwalansu ga ahlul kitab kuma suna yadda saboda suna da wancan tunani, saboda al'ada bala'i ne. Mutum duk al'adar mutum da mutum ya taso a kanta da wuya take fita. Duk da manzon rahama ya zo ya kawo Kur'ani ya yi komai, mutane sun musulunta, amma wannan al'ada ta ke fita. Shine abu mamaki na ganin cewa ahlul kitab su ne manya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin duniyar musulmi, ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin generation na farko wanda yake shi zai kai musulunci ga generation na biyu, wanda yake abin da aka gada kenan har yau. In ban da tafarkin Ahlul Bait da ya tsarkaka daga wannan dauɗa ta ganin kima na ilimomin da suke hannun Ahlul Bait, ahlul kitab da sauransu. Saboda haka Ka'abul Ahbar mutum ne mai wayo. Lokacin da ya zama tufa da ta buɗe masa, ya samu wajen zama, shine babban mai ba da fatawa bayan sai da Aisha da sauran wanda suke ba da fatawa uwar muminai. Sai zamanto ya samu shiga sosai ta hanyar bayar da rashawa. Ya yake ba da rashawa? Da ka faɗa abu sai ce daman haka yake a cikin Attaura, shikenan sai mutum ya ji ashe yana da matsayi sosai. Misali za mu ga yadda yake nuna wa, kamar yadda muka ba da misali yanzu, ya gaya Abdullahi bin Amru shi abin da ke cikin littafin da yake kira littafin Daniel haka yake a cikin Attaura. So da haka sai ringa amfani da wannan hikima din wajen jawo ɗalibai sosai. Kuma babban takaici na biyu shine lokacin da ya zamanto ɗalibansa idan sun tashi daga ba da ilimi sai su jingina abin da suka ji shi daga zuwa ga manzo. Wannan babban takaici ne. Kamar yadda za mu ga yadda bayan wato an tashi daga makaranta, ɗaliban Abu Huraira suna ba da shaida da wannan cewa sau da yawa Abu Huraira yakan rawaito abu daga Ka'abu sai jingina wa manzo, sai rawaito daga wanda ya rawaito daga manzo jingina Ka'abu, sai zamanto yana cakuɗe wannan abubuwa guda biyu. Har ma yake cewa a Bashir bin Sa'ad yana cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye hadisi. Mu mun kasance muna zona wajen Abu Huraira, sai ba mu hadisi daga manzon Allah, ya ba mu hadisi daga Ka'abu, sai mu tashi sai in ji wasu daga cikin mu hadisin da ya ce daga Ka'abu ne suna cewa manzon Allah ne ya ce, hadisin da manzon Allah ya ce suna cewa daga Ka'abu ne, sun cakuɗe. Shi Bashir bin Sa'ad yana ganin cakuɗewar daga sahabban Abu Huraira ne, yayin da da yawa suka rawaito cakuɗewar daga kansa shi Abu Huraira. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Umar bin Khattab ya haramta masa ba da hadisi, ya kuma yi masa bulala, musamman ma tun da ya kasance da yawa wani abin ya faɗa an ce kaji daga manzon Allah ya ce daga gare shi ne, bayan kuma kafin a tambaye shi din ya ce daga manzon Allah ya ce. To wannan shi yasa Umar bin Khattab ya masa bulala ya hana shi ba da hadisi. Shi yasa bai taba ba da hadisi ba sai bayan wafatin Umar ya samu chance, ya samu damar sake buɗe shagon ba da hadisi. Saboda haka wannan matsaloli suna da yawa sosai da suka faru a duniyar musulmi. Shi yasa ya za a yi mu gane hadisi na gari daga manzon Allah? Bayan da za a yi sai dai mu koma Ahlul Bait, wa'anda shine ce littafin Allah da ahlin gidansa, saboda su ne kada ku sanar da su, su ne mafi sanin ku. Idan kun yi saɓani ku koma musu domin su suka sani. Za mu ga irin wannan Mu'awiya shi ma yana daga cikin mutanen da Suka samu goyon baya daga cikin na Ka'abul Ahbar, kuma su ya ɗaukaka shi, ya ƙara masa matsayi fiye da ma wanda yake da shi wajen tafsirin ayoyin Kur'ani. Ya zama babban mai tafsirin ayoyin Kur'ani lokacin Mu'awiya bin Abi Sufyan shine Ka'abul Ahbar. Kuma Ka'abul Ahbar ya kasance mutum wanda yake da tsananin kin halifancin Ali. Shi yasa ma lokacin da Umar bin Khattab ya kira shi a matsayin malamin daula, yana ba neman shawara, sunayen da ya kawo waɗanda ya kamata a ba shugabanci, ana kawo sunan Ali, Ka'abul Ahbar ya ce bai yadda ba, ya ki yadda, yadda mai tsanani, ya nuna fashinsa, ya za a yi ma a kawo sunan Ali cikin wanda za su gaji wato halifancin Umar bin Khattab. So da haka irin wannan abubuwa suna da yawa sosai. Ba yayin da kuma daidai lokacin da Ka'abul Ahbar yake da wannan dama, amma ba musulmi ba sa samun dama ba da hadisai. Kuma Ka'abul Ahbar domin ya ɗaga wasu, ya yi musu, ya ba su rashawa, cin hanci, domin ya samu shiga. Wace irin shiga? Ma'ana ya ingiza su. Yakan cewa ban taɓa ganin wani wanda ya san ilimin Attaura ba fiye da Abu Huraira. Yana yaban Abu Huraira da wannan. Wata rana ma ya ji Ibn Mas'ud ya faɗi wata magana, sai yake cewa haka nan yake a cikin Attaura, haka muka same shi a cikin Attaura. So da haka da yawa mutane suna abin nan wato kambamuwa da yaban da ya musu, sai su ɗamfaru da shi, sai su ɗauka ne musu gaskiya ne. Mu duba mu ga yadda yake yaban Abdullahi bin Amr shi ma, yayin da yake gaya masa akwai wata addu'a da ya sai ce haka nan take a cikin Attaura. So da haka sai zamanto komai yana cikin Attaura, duk wani ilimi yana cikin Attaura, har sai da ya zamanto a lokacin halifofi ana girma Attaura ta yadda aka sanya doka idan kai janaba baka da haƙƙi ka taɓa Attaura da Injila kamar yadda Kur'ani yake. Kuma Abul Jalal Aljuni shi ya kasance yana karanta Kur'ani a cikin kwana 7, ya kuma karanta Taura a cikin kwana 6, ya yi hatama da Taura kamar yadda ake hatamar Alkur'ani. Wahab bin Munabbih yana daga cikin Yahudawan da suka musulunta, wanda yake ɗazu ban faɗi sunansu ba. Wahab bin Munabbih yana daga ciki, shi ma ya ba da fatawa cewa lalle a ringa yawan karanta Attaura, kuma ana rubuta ta, ana nakalto abin da ke ciki. Kuma ban takaici duk wannan sai ya shiga cikin turasul musulmi, abin da yake cikin abin da musulmi, a matsayin cewa wani koyarwa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi. Hatta da abubuwan da suka shafi Attaura, hatta da abubuwan da suka shafi kufan abubuwan Yahuda, sai da maga ana girmama shi, irin su Asabar da sauransu. To wannan abubuwa ne da yawa da suka faru a cikin duniyar musulmi, wanda aka mai gurbin abin da manzon Allah ya zo da shi da abin da ya zo ya soka na daga littattafan da suka gabata, na daga mutanen da suka abin nan. Kuma tun da mutane suna son abubuwa masu daɗi, suna son abubuwa masu zaƙi, tun da babu wani abu makamancin wannan, sai zamanto an buɗe masallatai, masallacin Annabi da masallacin Maka da ko'ina an buɗe wasu wa'annan mutane suna ba da kissoshi, kullum ba da kissa, labaru suna daɗin ji, kissoshi suna daɗin ji. Shi yasa ake ce musu ƙassasun. Su ne alfaharin al'umma a lokacin halifofi. Ya kasance lokacin da Imam Ali zo ya kore su, amma yana ana kashe shi da Mu'awiya bin Abi Sufyan, sai dawo da su, har ma yake cewa ƙassasun su ne alfaharin al'umma, saboda za su ba mutane labarun abin da ke cikin Attaura inda ke kisoshin Yahudawa. Kuma wannan ya yi tarkazu, ya yi ƙarfi a cikin zukatan musulmi. Shi yasa da Imam Ali ya zo, farkon abin da shi ne fitar da masu kissoshi daga cikin masallatan musulmi, da kore su daga cikin abin nan kwakwalan musulmi, da neman kange su, da kuma haramtawa mai tsanani. Shi yasa za mu ga wasu sun yi farin ciki da zuwan wannan, amma da yawa musulmi sun yi bakin ciki da wannan, saboda sun saba jin wannan kassasun bayan sallah asuba. Da yawa mutane sukan je sallah asuba saboda ba don sallah asuba ba, don dai su ji kassas ko da safe ko sallah azhar ko isha, domin su ji kassas me yake cewa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi, Imam Ali har ila yau wasiyin manzon Allah ya yi ƙoƙari ya ga ya fitar da kwakwalen mutane daga cikin tunanin kassasun, ya kawar da batun duk masu ba da kissa a dukkan faɗin daular musulunci inda yake ɓangaren sa, in ban da ɓangaren Mu'awiyah bin Abi Sufyan da aka sake ƙarfafa sha'aninsu. Don haka ne ma da yawan kassasun suka kirkiro kin Ali da gaba da Ali, saboda mai ya hana su kissoshin da suke bayarwa na kissoshin Isra'iliyat.
Da yawansu sun gudu Sham, sun tare a wajen Mu'awiyah bin Abi Sufyan, wanda wannan ya ƙara yawan albashinsu da yawansu da ɗaukakarsu da matsayinsu a Sham. Su da haka shekaru suka gabata, shekaru suka wuce, sama da shekara 80 an hana hadisin manzon Allah, ana kona hadisin manzon Allah, an maye gurbinsa da Isra'iliyoyi da kassasun, har lokacin da shi kuma Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abdulaziz ya nemi dawo da hadisan manzon Allah, ya rubuta a garuwa ce a dawo da hadisan manzon Allah, amma sai zamanto bayan da za a iya dawo da hadisan manzon Allah, an riga an shafe, an riga an ƙone. Shekara 80 ba wasa ba ne, an riga an manta da su. In ban da abin da wasu daga cikin ɗaliban Imam Ali da ɗaliban Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Zainul Abidin, Imam Al-Baqir suka rubuta, da wani kaɗan daga cikin abin da yake hannun malaman sunna wanda suke sun saba wannan tafarki, suna ma wasu suna saba da shi ba sa gaba, su kuma suna gaba sakamakon sun ga sarakuna suna gaba da su, halifofi suna gaba da su. So da haka sai zamanto wannan abin da ya faru ya yi muni sosai. Daidai lokacin da Umar bin Abdulaziz ya ce wa duniyar musulmi na sunna su fara rubuta hadisai, a daidai lokacin hadisan da suke hannunsu ba su kai 50,000 ba. Saboda haka hadisan ba abin nan ba ne. Shi yasa yake cewa za mu ga sun yi magana cewa Imam Ali dama ya ce ba abin da ya rage wa musulunci. Lokacin da Imam Ali ya zo ya tarar da yanayin musulmi, halifanci ya koma hannunsa, sai yake shilanta duniya cewa ba fa abin da ya rage wa musulunci sai suna, ba abin da ya rage wa musulunci sai suna, ba abin da ya rage wa addini sai kawai kufai, ba komai. Komai ya canja saboda ba sun sunnan manzon Allah ba. Sunnan manzon Allah daman manzon Allah ko da ya tafi, wanda ya bari malami ya ci gaba da ilmantar musulmi cikin shekara 10, wanda yake malami, wanda yake ƙwararre, wanda yake sananne, wanda yake shi ma ina ya ce da Ubangiji, ludufi ne na Ubangiji, halifa ne na manzon Allah da umarnin Ubangiji. Shi yasa ya zama yana da ittisali, ya zama muhaddath, ana mishi zance nan ba annabi ba ne, amma yana samun ilhama daga Ubangiji subhanahu ta'ala. Shine Imam Ali yana da wannan ilimi, shi yasa ba shi da jahilci, sai yasa kowane musulmi ya kamata ya koma gare shi domin karɓa bayan manzon Allah. To amma rashin samun wannan sai zaman ba a samu wannan ba, an kona hadisai sannan kuma an hana, kuma an kange mutane daga gare shi. Wannan sai sanya wani lokaci yakan yi ƙoƙari ya ga halifofi idan sun yi kuskure ya gyara, idan sun yi kuskure ya gyara, ya ilmantar da su, ya gaya musu hakikan abin da yake daidai. Sai zamanto lokacin da aka zo rubuta hadisai ba abin da ya rage hannun musulmi. In Ahlul Bait dama suna nasu, su wannan ba su da matsala, suna nasu, suna rubuta, suna ajiye a gidaje. Amma sauran musulmi su suke da matsala. Ɗaliban Ahlul Bait suna rubuta lokacin Imam Sadiq, Imam al-Baqir da Imam Sadiq, muna ganin usulin da aka rubuta masu yawan gaske, dubunnai masu yawan gaske. Amma lokacin da su Umar bin Abdulaziz ya umarni a rubutu, babu wani abu da ya rage hannun musulmi sai ɗan kaɗan. Shi yasa abin tambaya shine, ya aka samu hadisai da yawa haka? Ya Buhari da Muslim suka haɗa hadisan su, ya sunan da suka zo bayan suka haɗa dubunnan hadisai, dubunnan ɗaruruwa, alhalin lokacin abin da ya yaɗu a hannun mutane a lokacin da ake cewa 'yan dubunnan ne 'yan kaɗan? So da haka akwai magana sosai cikin wannan magana babba. Don nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, sai anjima.